أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وسندنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله القائل: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. والقائل: وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. والقائل أيضا: الشمس والقمر بحسبان. والقائل: والشمس والقمر حسبانا. والقائل جل وعلا: وكفى بنا حاسبين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Adam Ibrahim Kano, Najeriya. Insha Allahu, kamar da kuka ga title, wannan shekara ta miladiyya ta haihuwar Annabi Isa, wacce ta daidai da 2024, ita ce sabuwar shekara wadda insha Allahu take fuskantar mu, ko na ce za ta kama a yau Lahadi da daddare, daidai 12 daidai na yau, lokacin Litinin ta shiga. Ma'ana a taƙaice, wannan shekara ta miladiyya, sabuwar shekara, za ta kama ne ranar Litinin. Saboda haka Litinin shine 1 ga wata na sabuwar shekarar miladiyya 2024. Wannan shekara, idan muka tara adadin kwanukan shekarar baya da ta wuce, za mu sami watanni 12, za kuma mu sami kwanuka 365 da kuma awanni da 'yan sakunkuna au taƙariban. Saboda haka wannan sabuwar shekara ta miladiyya, ma'ana haihuwar Annabi Isa, za mu ɗan yi bayani a game da ita, daga abin da ta ƙunsa na fa'idoji da kuma bayanan wasu abubuwa da za su faru a wannan shekara ɗin, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanar. Kuma ilimi ne wannan, kuma ilimi ƙadimi, ɓangaren hisabi kenan, kamar da na ja ayoyi a farko da suke nuni zuwa ga ilimin hisabi da kuma koyansa da halaccinsa. Saboda haka za mu gani a tsinkayen malaman hisabi da falaki, wannan shekara ta miladiyya da ta kama ta 2024, me fa'idojinta, kuma shigarta a daidai wannan sa'a ɗin me da me ya faru, ma'ana wane kaukabi ne yake sharafi, kuma a wane burji rana take, a wane manzila rana take, a wane burji wata yake, kuma a wane manzila wata yake. Insha Allah duk za mu zo da bayani akan wannan. Sannan kuma ita kanta shekarar za mu yi fakkinta. Sannan za mu zo da Asma'ullahi Husna wanda suke cida a wannan shekara ɗin, su suke ruling, wanda in ka karanta su, insha Allahu duk buƙatunka Allah zai biya su cikin gaggawa, kuma za a samu kariya daga sharrin mutane da sharrin aljanu da kuma na hisanci da baki da maita da sauransu. A taƙaice, wannan shekara har Litinin shine 1 ga wata, kuma za ta kama 12 daidai na dare. Zai zamto 1 ga watan 1, shekara ta 2024. Sannan kamar yadda na faɗa, wannan shekara ta yi kwana 365 da 'yan awanni da 'yan sakunkuna. Sannan sanda wannan shekara za ta shiga, insha Allahu, daidai wannan lokaci za a samu rana tana cikin burjin Jadayu, shine burjin goma, kuma ta ci digiri 9.55. Shi kuma wata yana cikin burjin Sumbula, shine burji turabi na shida, shi ma ya ci digiri 5.30. Sannan manzilar da rana take ciki ita ce Sa'adu Zabiha, Sannan kuma manzilar da wata yake ciki ita ce manzila ta Iwa daga cikin manazil 24 wanda Allah yake faɗa a Ƙur'ani wa qaddarahu manazila ɗin nan, to su ne guda 24. Lallai a hakan yana nuna fa'ida cewa ita kanta wannan shekara idan muka ɗauke ta muka yi a numerology muka auna ta, to za mu samu shekara ce ma'i. Domin in ka ɗau wannan 2024 ka shimfiɗe su, ma'ana ka haɗe su, biyu ka tara da biyu zai baka huɗu, huɗu ka tara da huɗu zai baka takwas. To wannan ana yin wannan ƙidaya domin ka gane ita kanta shekarar wace iri ce. To ka ga ma'in shekara ce, ma'ana ala ayyi halin wannan shekara za ta zo da abubuwa na buɗi da arziki da haske da falala sosai. Duk da kuma akwai ɓangare na ƙunci da shekarar take ɗauke da shi, wanda insha Allahu za mu zo da bayani akan haka. Sannan kuma za mu yi fakkin ita kanta ran Litinin da shekara ta kama ran Litinin me zai faru ta hanyar duba da kawakibus sayyara da kuma ilimi na hisabi da abin da ya shafi hay'atun nujumul falakiyya. To za mu kawo abin da malamai suke hanga kuma zai faru ta hanyar duba da wannan, wallahu a'lam. Kamar yadda muka faɗa, ita wannan shekara ta miladiyya idan muka ɗau biyu muka haɗa da biyu, sannan muka ɗau huɗun muka haɗa da huɗu, zai ba mu takwas. To a taƙaice tana bishara da yawaituwar alkhairai a wannan shekara ɗin da samun arzuƙa. To amma ta ɗaya janibi kuma kowa ya san gidan takwas gida ne mara kyau ko da a ɓangaren hisabi ko da a ɓangaren ramli. An san gidan takwas gida ne na tauraron Inkis. Shi kuma Inkis mai ɗigo biyu biyu ɗaya an san tauraro ne na Zuhal. Duk kuma wanda ya san Zuhal ya san yana da tasiri akan wannan gida, kuma gidansa ne, shine yake ruling, shine hakimi a wannan gida. To saboda haka shekarar tana cewa ta Zuhal ce, shi kuma Zuhal an ga turabi ne. Kaga ita kanta shekarar ma'i, Zuhal ɗin kuma rabbul baiti turabi, kaga arziki kenan ya haɗu da arziki. Lallai za a samu yauƙaƙuwar arziki da buɗi na kasuwanci. Sai dai za a sami yawan mace-mace tunda kowa san Zuhal gidan mutuwa ne da kuma ƙunci a cikin zuciya. Sannan kuma duk da za a sami yawaitar mayu da kuma yawaitar 'yan bori da kuma matsafa da wanda suke harka da aljanu. Sannan duk wanda zai harka da aljanu ko ruhanai a wannan shekara ɗin, lallai zai yi ta cikin sauƙi saboda lokacinsu ne kuma shekararsu ce, saboda gidan takwas duka gidan waɗannan abubuwan ne. To wannan kaɗan kenan daga ita kanta fakin shekarar da muka ɗauka 2024. To idan muka shiga ciki za mu ga cewa shekarar ta kama rana tana cikin burjin Jadayu, burjin goma turabi. To kaga shekarar ta Jadayu ce, kaga nan ma rabbul baiti Zuhal ne. To kaga sun haɗe a can. Irin wannan bayanin da na yi shi ne dai akan wannan saukar rana a cikin wannan, sai dai da wasu ƙarin bayanan, amma duba da lokaci za mu tafi a gurguje ne. Idan muka tafi zuwa gaba za mu samu cewa burjin da ya ɗari daidai lokacin da wannan shekara ta shigo ta miladiyya, za mu samu burjin Mizan ne, shine a gabas. To burjin Mizan shi yake alamta rayuwa ta mutane da halittu gabaki ɗaya da suke a wannan duniya ta Earth. Ya za su kasance a cikin wannan shekara. To malaman hai'a sai a je a ƙara ninƙaya a duba a ga abin da zai kasance ga hai'a nan nasa ta. To duk masanin hai'a in ya kalla zai ga irin abubuwan da za su kasance a cikin rayuwar mutane. Saboda haka gidan dukiya na duniya gabaki ɗaya shine Aƙrabu. Gidan kuma harkoki da 'yan uwa shine Ƙausu. Gidan harkoki da iyaye da dangi shine Jadayu. Sannan kuma gidan 'ya'ya da abin da ya shafi ciki da sauransu shine Dalu. Sannan kuma gidan jinya da rashin lafiya da sakin aure da sauransu da sata shine Hutu. Sannan gidan aure da soyayya da manya-manyan ayyuka da kamfanoni shine Himlu, gidan bakwai kenan. Sannan gidan takwas ɗin ɗari'in gidan ma'ana abin da ya shafi ɓacin rai da bashi da ɗauri da sauransu shine Thauru.
Sannan gidan abin da shafi tafiye-tafiye a yadda za su kasance a duniya, to shine Jauza'u za a duba, shine yake alamta wannan. Sai a nemi arbabul buyut ɗin waɗannan duka, sai a ga halin da suke ciki na ruju'i ne ko kuma na habibi ko kuma na sharafi ko na wabali ko na hubuɗi da sauransu dai. Sannan gidan 10, gidan mulki da ɗaukaka a wannan shekarar shine Sarɗan. Rabbul baitin shi kuma an san kamar ne. Sai kuma gidan abokantaka da buri da ƴan uwantaka da sauransu shine gidan Asad, gidan biyar. Sai kuma gidan maƙiya da magauta da majefa da mahassada shine Sumbula. To daɗin duk da za a yi jefe-jefe a wannan shekarar ɗin da maita da sauransu, to in aka duba Sumbula, rabbul baitin shi shine Mercury, ma'ana Uɗarid kenan. To shi ma aka duba Uɗarid da za a ga a yanzu haka yana ruju'i. Za a ga R a jikin shi, ma'ana rujo, ma'ana yana cikin matsala, yana cikin baƙin ciki da damuwa. To in Allah ya yarda abin da yadda majefa za su kasance kenan da masihirta a wannan shekara. Za su shiga cikin damuwa da ɗimuwa, wasu ma za su samu mutuwa. Eh, saboda tauraron nasu yana ruju'i, yana komi. Sannan idan aka duba ga sunan hai'a, za a ga arbabul buyut na duka waɗannan burjan tun daga wanda ya yi ɗali'i har zuwa wanda yake galibi mutawattidi da mutawassidi da kuma galibi da ɗali'i. To za a duba ga sunan: Zahara tana ƙausu da digiri 2.34, Murik kuma tana ƙausu ita ma. Saboda haka da Murika da Zahara da Uɗarid sun yi muƙarana a burjin ƙausu. Murik za a same ta a ƙausu da digiri 27.17 sanda wannan shekara ta kama kenan. Mushtari shi kuma yana Thauru da digiri 5.35. Zuhal shi kuma yana Hutu da digiri 3.14. Uɗarid shi kuma yana ƙausu da digiri 22.18. Sai Ƙamar shi kuma yana Sumbula da digiri 5.30. Sai Shamas shi kuma yana Jadayu da digiri 9.59. Saboda haka sai malamai a ƙara ninƙaya, a ƙara nutso. Insha Allahu za a ga yanayin halayen da taurarin suke ciki da kuma fa'idantar da abin da zai faru. A taƙaice, idan shekara ta shigo a ranar Litinin, to in Allah ya yarda akwai abubuwan da hakan yake alamtawa da zai faru a wannan duniya tamu ta Earth da muke kanta, al'ardu kenan, kamar yadda malamai suka kawo. Sannan idan shekara ta shiga a kowace rana daga cikin ranaku bakwai, tun daga Lahadi har zuwa Asabar. Misali wannan ta shiga ran Litinin, to shi kuma wata yana wani burji, idan yana hawa'in burji ko ma'i ko nari ko turabi, to shi ma akwai karatun da hakan yake yi da jawabai na abubuwan da za su faru a ban ƙasa. Insha Allah kuma da yardar Allah za a ga hakan ya faru. Duk wanda ya ji da matsala a tare da shi, to sai ya dage da addu'a da kuma addu'ar kau da wannan abin daga gare shi. Wannan kenan a taƙaice. Saboda haka yanzu za mu zo da bayani na kamawa wannan shekara a ranar Litinin, irin abubuwan da za su faru a duniya generally, da kuma kamawar wannan shekarar Litinin, sannan wata kuma yana burji turabi, Sumbula kenan. Shi ma za mu faɗi abin da zai faru entirely, amma a taƙaice. Ina ga daga nan sai mu tsaida wannan clip ɗin, insha Allah sai mun haɗu kuma a zama na biyu. A nan ne kuma za mu kawo ayoyi da kuma sunayen Allah da kuma wasu addu'o'i wanda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da ahalinsa, da kuma abin da ya shafi maganganun malamai yadda ake gabatar da wasu addu'o'i idan shekara ta shigo domin samun kariya da kuma samun buɗi da jalabi da dafa'i na wannan shekara ɗin gabaki ɗaya har ta fita. Bi'iznillahi za mu zo da shi a karatunmu na gaba. Amma kamar da kuka sani, wannan duk sanda shekara ta kama, walau shi yanayin kamawa shekara wajen fitar da bayanansa kala biyu ne. Akwai shekara ƙamariya, akwai kuma shekara shamsiyya, akwai kuma shekara falakiyya. Wannan shekarun guda uku ne wanda dukansu ana amfani da su wajen a fitar da abubuwan da za su faru a duniya, kuma kowanne yana da tasiri. Wasu kuma da iya wata suke amfani, shine ake cewa ƙamariya, wanda musulmai muke amfani da shi. Wasu kuma da rana suke amfani, shi ake cewa shamsiyya, Wanda Turawa da 'yan mashriƙi da sauransu suke amfani da shi. Sai kuma shekara ta falaki, ita kuma daban take. Shekarar ƙamariya daban, shamsiyya daban, falaki ita ma daban. Ita ƙamariya ana amfani da watanni na Musulunci guda 12. Farkonsa watan Muharram, ƙarshensa watan Zulhijj. Yawwa, to da shi ake amfani. Shi kuma Turawa suna amfani ne da sanda watan farko ya kama na Januwari. Da shi ake amfani a daidai sa'arsa ta farko. Wane kaukabi ne, ko wane kuma burji ne, wane sa'a ne. To sai a fidda bayani. Su kuma malaman falaki suna amfani ne da sanda rana ta shiga cikin burji na shekarar falaki. Daurinsa ina ga a cikin burjin Jadiyu ne. Sa'a ta farko, daƙiƙar ta farko a burjin Jadiyu. Da shi suke fara amfani, shine lissafi na abin da ya shafi shekara ta falaki na abubuwan da za su faru. Saboda haka idan shekara ta kama, a kowace rana akwai bayanai akan wannan da fawa'id. Saboda haka yanzu idan rana ta kama ranar Litinin, ya zamto shekara ta kama ranar Litinin, to ga kaɗan daga cikin abubuwan da za su faru masu kyau da marasa kyau. To duban kamawar wannan shekara ranar Litinin, kuma sai aka yi dace ranar tana cikin burji, dama maganar rana muke, ita ake bi a shekarar miladiyya, tana cikin burji na Jadiyu, burji Turabi. Kuma shekarar ta kama ranar Litinin, kaga ma'i ce, ƙamar ne. Sannan kuma sai aka yi sa'a daidai sanda shekarar ta kama a lokacin ƙamar ne yake ruling a duniya gabaki ɗaya. Shi ne yake sarauta, shi ya mamaye a ko'ina. Kuma ranarsa kuma ya mamaye a daidai wannan lokaci yana mulki. To kaga wannan shekara ta ƙamar ce gabaki ɗayanta. Sannan kuma ta Zuhal ce gabaki ɗayanta. Saboda haka mutum zai iya ɗiban ayyukansa na ƙamar, abin da ya shafi Zuhal, ɓangaren kariya, can kuma ɓangaren jalabi, ya dinga bugawa. In sha Allah zai samu mafita, zai samu buɗi da kuma falala da haske. Saboda haka idan shekara ta kama ranar Litinin kamar wannan shekarar da ta kama a ranar Litinin, to shekara ce ma'i. Sannan kuma wannan shekara ɗin zai zamto an samu yawaitar ruwan sama. Idan lokacin ruwan sama ya zo, lallai za a yi ruwan sama wanda an jima ba a yi irinsa ba ma mako sosai. Saboda kamawar shekara a cikin ranar Litinin a ma'in rana. Sannan kuma idan lokacin sanyi ya zo a wannan shekara, shi ma za a sha sanyi, matuƙar sanyi. Kaga kamar yanzu kenan muna cikin lokacin sanyi, to lallai a sa ido a ga irin sanyin da za a sha. Eh, sai a nemi jaket jaket da kayayyakin sanyi da ɗuma-ɗuman barguna, yauwa, na rufa. Lallai za a sha sanyi kamar yadda shekarar ta nuna. Sannan kuma za a samu yawaitar 'ya'yan itatuwa. Eh, 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan marmari, kayan marmari. Kamar abin da ya shafi tufa, lemo, gwaiba, irin dai abubuwan kayan marmari. To lallai za su yawaita kuma za su yi 'ya'ya, za su yi kyau. Sannan kuma wanda suke kiwon dabbobi, wanda suke fitar da nononsu kamar shanu haka, to lallai za a samu yawaitar nono. Zai yalwatu, zai wadatu, za a yi cinikinsa sosai a wannan shekara in sha Allah. Sannan kuma hakan zai faru a gabashin duniya da kuma yammacinta. Sannan bishiyoyin dabinai za su yi 'ya'ya sosai, 'ya'yansu zai yi kyau matuƙa. Sannan zangarniya za ta yi kyau. Zangarniya, abin da ya shafi ƙwayoyi haka na hatsi, gero, dawa, maiwa, a wannan shekarar lallai za su yi kyau sosai da sosai. Sannan abin da ya shafi alkama, sha'ir da kuma za su yi jinkiri. Eh, alkama za ta ɗan samu jinkiri wajen kafin ta nuna a cikin wannan shekara yayin nomanta kenan. Sannan kuma abin da ya shafi adas da simsim da kuma karras da tuffa, su kuma su ɗan samu matsala wajen nomansu kenan. Saboda haka sai a kiyaye. Shi ne abin da ya shafi tufa da riɗi da dai sauransu. Sannan kuma dabbobi na hawa su kuma za su inganta.
Za a sami yawaitar su kuma za su yi ƙarko sosai. Sannan kuma za a samu yawaitar yaƙe-yaƙe a ƙasashe. Lallai wannan shekara, Allah ya kiyaye, za a yi yaƙe-yaƙe da rigingimu da faɗace-faɗace tsakanin ƙasashe da ƙasashe a cikin ƙasashen da muke da su na duniya. Sannan kuma gab da ƙarshen shekarar za a samu halaka na akuyoyin jama'a, akuyoyi za su mutu sosai irin su tinkiya, akuya da sauransu. Za a sami yawaitar mace-macensu da kuma shanu. A ƙarshen wannan shekara ɗin za a sami yawaitar mace-macensu. Sannan kuma idan lokacin zafi ya zo, shi ma zai tsananta kamar yadda sanyi ya tsananta, to zafi ma zai tsananta. Sannan kuma za a samu yawaitar zazzaɓi. Eh, za a yi zazzaɓi mai zafi a wannan shekara ɗin. Sannan kuma mutane za su dinga jin ɗan ciwo da ƙunci haka a zuciya. Kawai ka ji haka kawai ranka yana yawan ɓaci. To sai a riƙi zikirin Allah da kuma addu'o'in da za mu kawo da ka ji wannan sai ka riƙa. Da an shiga wani hali na ƙunci kuma sai a riƙe su sosai da sosai. In sha Allahu za a samu mafita. Sannan za a ɗan samu larurori haka na abin da ya shafi zazzaɓi da ciwon kai da sauransu dai. Sannan kuma za a yawaita mace-mace. Mutuwa za su ɗan yi yawa tsakanin tsofaffi da manya da yara da kuma sarakuna da manyan gari. Sannan kuma za a samu ziyartar ɗakin Allah, za a jajje hajji. To amma lallai akwai saɓani babba da zai faru na abin da ya shafi shi ziyarar aikin hajji ɗin, ko dai a ce a hana saboda wata matsala wanda in sha Allahu duniya za ta ji hakan. Yauwa. Wannan kenan kaɗan daga cikin abin da ya shafi kamawar shekara a ranar Litinin. To sai kuma kamawar shekara kamar yadda malamai suka faɗa a mahangar malaman hisabi da falaki da hai'a. Idan shekara ta kama a ɗaya daga cikin ranaku guda bakwai kuma sai ya zamto tana a watan, wata yana cikin burji kaza, to shi ma wannan yana da fa'ida sosai. To duba da kama wannan shekara ranar Litinin, to shi kuma wata yana cikin burji Turabi, shi ne muka ce yana cikin burjin Sumbula. To hakan da aka yi yana nuna cewa lallai a wannan shekara za a samu albarka mai yawa. Sannan kuma za a samu yalwatuwar arziki. Lallai mutane za su riƙe kuɗaɗe sosai a wannan shekara ɗin. Za a samu fatahi da jalabi zai fashe. Da yawa wasu za su yi kuɗi lallai a wannan shekara ɗin. Sannan kuma za a samu cewa abinci zai wadatu a duniya. Duk kusan ƙasashenmu na musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, da Larabawa da Turawa da kuma baƙaƙen fata da Hausawa. Lallai za a samu yalwatuwar abinci, za a samu albarkatu na gona, abubuwa za su yalwatu, za kuma su faɗaɗu. Sannan kuma shekara ce wadda in mutum zai yi tafiye-tafiye wajen neman arziki da kuɗi, to zai iya yi. Lallai za a iya tafiye-tafiye domin samun fatahi da buɗi. Sannan kayan sawa za su yawaita a duniya, sannan kuma za su wadatu a hannun mutane. Arziki zai yauƙaƙa, za a samu maɗuɗan dukiyoyi, arziki zai yawaita. Sannan kuma za a samu yawaita aure-aure. Lallai za a yi aure sosai. Saboda haka 'yan mata da zawarawa sai a dage da addu'a. In Allah ya sai a tashi a wannan shekara ɗin bi'iznillahi. Sannan kuma za a samu aikace-aikace na gyara tsakanin al'umma. Zai yawaita shi ma a wannan shekara da ayyukan alkhairai da ayyukan arziki. Sannan kuma za a samu inganta ta saye da sayarwa, ma'ana kasuwanci kenan zai bunƙasa sosai a wannan shekara ɗin. Duk inda kasuwanci ya mutu a ƙasashe, in Allah ya yarda zai farfaɗo. Za a yi siye da sayarwa, za a yi kasuwanci matuƙa gaya. Sannan kuma kayan gona za su yi albarka da kayan marmari za su wadatu da kuma abin da ya shafi ƙwayoyi, hubub kenan Duka za su yalwata. Sannan kuma malamai sai a dage domin za a samu tawayar albarka ɓangaren malamai da mawaƙa da kuma ɓarayi. To sai a dage da addu'a sosai akan jalabi da kuma dafa'i. Sannan wani ɓoyayyen al'amari zai bayyana wanda ake ɓoye shi, lallai zai fito fili. Allah ne zai tona asiri a cikin ƙasashe da muke da su, wasu labarurruka da suke ɓoyayyu ko kuma wasu mutane da aka ɓaɓɓoye su, duka za su bayyana bi iznillahi a cikin wannan shekara ɗin. Sannan za a sami yawaitar tsuntsaye kala-kala za su shigo cikin gari, za a sami yawaitar su sosai da sosai. Sannan kuma da fari su ma za su yawaita a ƙasashe da ake da su daban-daban da suke ban ƙasa. Sannan za a sami yawaitar kifaye a cikin tekuna da sauran halittun ruwa haka. Sannan za a sami yawaitar mutuwar tsofaffi da kuma matsafa da masihirta da kuma bokaye. Lallai za a sami yawaitar mutuwarsu a wannan shekara ɗin. Wannan shine kaɗan daga cikin shi ma bayani game da idan shekara ta kama ran Litinin kuma wata yana cikin burji wanda yake turabi. To wannan kenan. Insha Allahu a zamanmu na gaba za mu kawo irin sunayen Allah da ya kamata a ja domin samun dafa'i da jalabi da kuma buɗi da falala da haske a cikin rayuwa da kuma kariya daga sharrin mutane da sharrin aljanu da baƙi da tsafi da maita. Wanda insha Allah a zama na gaba za mu kawo wannan. Sannan kuma a cikin shawarar da muke bayarwa, yana da kyau mutum idan ya samu, akwai sabulu wanda muka fitar da shi na wannan shekara ɗin. Kamar yadda muka saba duk shekara muna fidda sabulu mu haɗa shi da ramzin shekarar. To insha Allahu ko da mutum bai da lokacin jan addu'a ko wurdi ko wani abu, to idan ya amfani da wannan sabulun ya yi wanka da shi, to in Allah da idan taurarinsa ne a rufe ma za su buɗe. Idan jifa aka yi masa ko maita ko baki ko aljanu ne suke damunsa, in ya yi wanka da wannan sabulun, in Allah ya yarda zai warware. Kamar da wancan shekarar mun yi, kuma bayan Allah daga ƙasashe da yawa masu sun faffanshi wannan sabulu ɗin. To yanzu ma mun ƙara sannafa wannan sabuwar shekara ɗin. Insha Allah duk mai so zai iya mana magana sai mu ba shi wannan sabulu ɗin a ko ina yake a duniya. In Allah da inda ana kai saƙo za mu iya aika masa shi sai ya yi amfani da shi. Sannan bayan nan akwai zobba da muke yin suna ɓangaren burjai da tsari da dafa'i. Shi ma wannan ko da mutum yana aikin ofis ba lokaci, abubuwa sun yi yawa, to shine amfanin wannan sabulun da irin zobuna da muke haɗawa. To in Allah da idan suna hannunka, na burjinka ne, na taurarinka aka fitar, to lallai ana samun kariya sosai. Allah zai kare ka tunda Ismullahi Azam ne muke ɗurewa na wanda ya shafi tasrifin burjin mutum ko kuma abin da ya shafi dafa'i, duka sunayen Allah ne ake ɗure su. To Allah da indai wannan yana tare da mutum, to yana samun kariya da dafa'i da jalabi sosai da sosai. Wannan duka hanyoyi ne wanda suke short, gajeru, wani ba zai iya dogon lazimi ba. To in Allah ya duka mun fitar da waɗannan burjai, zobuna nasu na azurfa wanda ake ƙerawa, duka inda wanda yake buƙata zai iya magana. Sannan kuma za mu zo da laziman kai tsaye ga wanda za su iya laziman su kuma sai su ɗauka a dage a cikin wannan shekara ɗin. Insha Allah Allah zai kare mutum daga dukkanin musibin shekarar ya kuma jiyar da shi daɗin shekarar bi iznillah. Duka alkhairan da suke cikin wannan sabuwar shekarar 2024 miladiyya Allah ya haɗa mu da su. Duk wani sharri da yake cikinta Allah ya kare mu, ya kiyaye mu da mu da haulanmu da zuriyarmu da iyayenmu da danginmu gabaki ɗaya. Kuma zunubai da za mu aikata a wannan shekarar Allah ya kiyaye mana, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya hane mu aikata kaba'ir illal lamam, su ma Allah ya yafe mana. Duk kuma zunuban da muka aikata a shekara ta baya da ta gabata, wannan 2023 da ma tun sanda aka haife mu ko aka halicce mu zuwa yau, duka Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana albarkar ma'aiki alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa sallim fiha adama hadabi ilmuka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.